Duk wanda yake cikin tsanani ko damuwa ko buƙatar wani abu a gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala, wannan abun duk girmansa kuma duk ƙanƙantarsa, to wannan aikin ya kamata a yi. Duk da wannan aikin ana yin sa ne akan samun kuɗi. Ana yin sa ne akan hanyoyi na samun kuɗi su buɗe, asiri ya ƙara rufuwa, a sami abin buƙatar rayuwa. To yanda za a yi wannan sirrin a nan shine, za mu yi muku bayani a yau insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka saba kawo bayanai na addu'o'i mujarrabai a cikin wannan makaranta tamu mai tarin albarka. Waɗanda suke jarraba suke samun biyan buƙata, muna taya su da fatan alkhairi. Waɗanda kuma suka jarraba ba su samu biyan buƙata ba, muna taya su da addu'an Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sa su ma su jarraba wasu ayyukan su samu biyan buƙatar su, alfarmar Sayyidina Rasulullah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وبعد، jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A yau ma cikin yardar Allah nake so zan yi mana bayanin wannan sirri, amma kafin in mana cikakken bayanin, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna ƙara sanar da ku cewar cibiyar Al-Ihsan Medical Herbal Center da Alkausar Medical Herbal Center, wanda suke da reshe a ƙasar Libya, suna ƙara sanar da ku cewar akwai magunguna, magunguna mujarrabai kuma magunguna masu kyau, masu inganci cikin yardar Allah. Akwai maganin hawan jini, ciwon zuciya, ciwon ƙoda, ciwon hanta, cuta mai karya garkuwar jiki, HIV ko kuma mu ce sida, da kuma magani na ƙarin ƙarfi ko daɗewa ana yin jima'i da iyali da kauri da tsawo baki ɗaya, alfarmar Sayyidina Rasulullah, duk akwai a gurinsu. Sannan kuma akwai magani na ɓangaren kalanda, wanda yake yin kalanda bai taɓa yin nasara ba, to ka tuntuɓi waɗannan mutanen da muka sa lambar su a ƙasa, za su maka ƙarin bayani kuma za su baka abin da za ka yi amfani da shi a samu nasara cikin yardar Allah. Sannan akwai na ɓangaren sanyi, basir, ma'ana zafi kenan ko a ce zahi. To duk dai akwai ire-iren su wanda lokaci ba zai ba mu dama mu bayyana muku su ba, amma za ku iya yi musu magana don ku samu ƙarin bayani a kai. ‘Yan uwa masu tarin albarka, wannan aiki a nan shine ana iya yin sa da daddare, ana iya yin sa da safe irin ƙarfe 9 lokacin sallar walha ko wadduha. To idan ka yi wannan sallar raka'a biyu, Fatiha da abin da ya sawwaƙa, ko kuma bayan sallar la'asar, sai ka karanta Ayatul Kursiyu, Ayatul Kursiyu ƙafa 33, Laqad ja'akum 33, salatin Annabi 313, istighfari 313. Za a sha mamaki. A faɗa Allah buƙatar da ake da ita, za a ga abin mamaki da yardar Allah. Idan an yi addu'o'i, a rinƙa samun addu'a, domin mu ma mabuƙata ne na addu'ar, insha Allahu ta'ala. A nan nake so zan ɗan taƙaita cikin wannan bayani, amma dai ƙara jan hankalin a nan shine, ‘yan uwa, a yi ƙoƙari a riƙe addu'a, a riƙe addu'a. Duk halin da aka tsinci kai, za a ga sauƙi ya samu cikin yardar Allah. Saboda haka, da haka nake cewa, waɗanda ba su gama fahimta ko ba su gama ganewa ba, a iya yi mana magana ta WhatsApp ko a kira mu. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Haza wa.